Abu ne?
Dama ba wani abu ne. Salim da ya ce min suna nan zuwa gobe da iyayen shi, Allah kai mu za su zo a yi magana.
Ki gaya ba?
Eh, gaskiya ban faɗa mishi.
To ba da Allah ya kai mu, Allah ba su lafiya.
Sai ka dawo.
Ciao, Allah ya sa.
Maje. Ni dai ina wannan gurin da muka saba haɗuwa, ina ta jiran ka har yanzu. Ok, roadblock na police ne ya tare ka. To yanzu dai yadda aka ni zan kira ka a waya.
Ba damuwa.
Wanda kake ganin zai taimaka ma a hukumance ne ko kuma a jama'ar gari, ka kira duk wanda kake ganin zai taimaka maka. Bani.
080 38 38.
Yazid, ramin ƙarya ƙurarre ne, yau ƙaryar ku ta ƙare. Duk irin abubuwan da kuke aikatawa a cikin jama'a, asirinku ya fara tonuwa. Don haka ba ni bindigan nan. Yanzu za ka fara jin sautin ƙaran mutuwar ɗanka kafin kai kuma hukuma ta ɗau matakin da za ta ɗauka a kanka.
Kar ka kashe shi!
Na riga na gama da ɗanka. Ka saurari zuwan hukuma gare ka.
Hello?
Hello, sir. Assignment ɗin da aka sani na fara executing. Don yanzu haka ina gonar rago. Kuma na aika ɗan Yazid ya tafi lahira.
Allah ba da sa'a.
Okay.
So ɗana. Ran ɗana daidai yake da 'yan sanda 20 a garin nan. Na muku izini ku shiga gari, ba na so in ji wani ɗan sanda ya kwana da rai a garin nan. Ko namiji ko tsoho ko yaro. Su kashe mini ɗana guda ɗaya da Allah ya mallaka min. Gobe da safe ina so in ji kyakkyawan sakamako na cewa ba wani ɗan sanda da yake numfashi a doron ƙasar nan.
Kana ji ko? Dan Allah dan Annabi banda bin yan iska, kana ji na? In ka je makaranta kai karatu. Ina so kai karatu ne dan ka gaji mahaifinka, kana ji na? Ka zama ɗan sanda ka tsare mana ƙasar mu, ka ji? Dan Allah dan Annabi banda bin yan iska. Karatun da ake koya maka dan Allah ka ji ya shiga ƙwaƙwalwanka, kana ji na?
Gaskiya ne, da ni matsoracin ɗan sanda ne.
Cire rigarka! Ba ni rigarka!
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka masu sauraron mu. Yau ma kamar haka labaran na zuwa muku ne daga gidan tibin MIS Jos kamar haka. Amma da farko ga bitar labaran kanun. A yau ne za ku ji yadda shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yake baiwa 'yan Najeriya haƙuri. Kuma za mu sanar muku yadda wata yarinya ta kashe kanta sakamakon auren dole. Sannan a yau ne tsagerin babban ɗan ta'addan nan Yazid Suka kashe jami'an tsaro har guda 20, suka kuma jirkita guda 15. Za kuma mu sanar da ku babban jarumin nan wato Sadiq Sani Sadiq yadda ya zama gwarzon shekara a gasa da aka yi ta bana. A fannin wasa kuma Ahmed Musa ya sa hannu a ƙungiyar Leicester da take ƙasar Ingila. To jama'a, sai ku gyara zama domin jin cikakken labaran tare da ni Kabiru Albalash. A yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ƙara bayyana aniyarsa na gyara a cikin ƙasar nan ta hanyar daƙile murɗiya, almundahana da cin hanci da rashawa. Shugaban na cewa yana ƙarar da samun aikinsa a cikin sauƙi a cikin ƙasar nan. Sannan daga ƙarshe Muhammadu Buhari yana baiwa 'yan ƙasar nan da su yi haƙuri akan halin da ƙasar take ciki a wannan lokaci. Ya kuma ce jama'a da su ƙara haƙuri, nan da wasu lokaci kaɗan komai zai daidaita kamar yadda aka saba a baya. Sannan kuma ya daɗa da cewa farin cikin al'umma zai dawo yadda yake kamar da. Wata matashiya ta kashe kanta wacce bata wuce shekara 20 ba. Ana kira da sauran iyaye da su guji irin wannan al'amari. Tsagerin yaran babban ɗan ta'addan nan mai suna Yazid a yau ne suka kashe jami'an 'yan sanda wanda yawansu ya kai mutum 20, sannan suka jikita akalla mutum 15. Sakamakon artabu da suka yi aka dinga kashe-kashe a cikin lunguna da lunguna. Al'umman gari da rundunar 'yan sanda sun yi Allah wadai da wannan abu da ya faru. Jami'an 'yan sandan sun bayyana yunkurinsu na kamo waɗannan 'yan ta'adda, sannan sun daɗa da cewa wannan abu da ya faru ya zo ƙarshe, sannan ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Jama'a masu
Yanzu ɗan gidan Jarmuzu, babban ɗan yatsa inda kai kaga munafikin DPO. An ce inda gaskiya ɗan sanda abokin kowa, in babu gaskiya abokin tsere. To wannan munafikin fada ne. Kaga mai kamfanin maza, mai kamfanin mata, mai kamfanin kuɗi, ga dakarai gaba da baya. Allah ya taimake ka. Ga Mr. Chen ya yi tattaki ya ƙaraso fadar kamfani.
A DPO Mr. Chen, wannan liyafa ce na shirya saboda farin ciki guda biyu. Farin cikin mun kashe 'yan sanda da dama a garin nan. Ga kuma Mr. Chen ya kawo mana contract ɗin da ba mu taɓa samun riba irin na wannan karan ba. Shi ya sa baƙonmu ne za mu tarere shi, mu karrama shi, mu nuna ma irin jin daɗin yadda yake mana don ya ci gaba da kawo mana kayan da muke amfana. Shi ya sa kamfani ta shirya ma wannan gagarumin biki. Barka da zuwa Mr. Chen. Muchachos!
Mai gida!
Don haka ba tare da wani ɓata lokaci ba, ya kamata kamfani ta nuna tana da alfahari da zuwan Mr. Chen. Saboda haka yanzu Rita za ta yi entertainment ɗin.
Rita!
Kamfani, kamfani, kamfani. Da sannu kake tara dukiya, ga ƴaƴa
Fitata tana da abin tsoro, da na gan ku sai na yi muku horo, duk yawan ku sai na fasa taro. Ashe ku aron gama da ni, agun ƙato zai karci ƙasa.
Kamfani, kamfani, kamfani.
Bari shiga ciki